Gani nan a Gombe tare da babban ɗan siyasa Alhaji Bala Bello Tinka, wanda ɗan jam'iyyar APC ne mai mulki a Najeriya, kuma ya dawo wannan jam'iyyar ce daidai lokacin da ake gab da za a yi babban zaɓen 2019, wanda yanzu an shiga shekara ta biyu kenan da nasarar wannan zaɓen. A tarayya, shugaba Buhari wannan shine wa'adinsa na ƙarshe kan mulki, kuma inda shi Bala Bello yake, wato jihar Gombe, wannan shine karo na farko ko wa'adi na farko da shi gwamnan jihar Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ke kan mulki. Alhaji Bala, bari mu fara daga tarayya. Me za ka ce kan gwamnatin Buhari? Shin ka ji daɗin mara mata baya da kai?
To, alhamdulillah, dukan godiya tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kusan in ce wannan canja sheƙa da ne daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC kuma muka mara mata baya, Allah ya ba da nasara ta koma kan kujerar mulki a matakin tarayya. So zan ce ta wasu wuraren alhamdulillah an yi samu nasarori. Ta wasu wuraren kuma gaskiya muna da buƙatar mu ƙara tashi tsaye, musamman su shugabanninmu, mu duba al'amuran da kyau. In ka duba maganan harkar noma, wannan gwamnati ta yi abin da ya kamata ta yi wa manoma, sannan kuma an samu abin da ya kamata talaka ya samu. A wasu ɓangarori kuma in ka taɓa su, kamar ayyukan hanyoyi da ake yi, kusan in ce an ba da aikin hanya da yawa kuma ana yin su a wurare da yawa, amma su ɗin ma ba za a rasa matsaloli da ke tattare da su ba, musamman a nan yankin arewacin Najeriya. A gaskiya akwai koke-koke, akwai rashin gamsuwa daga mu mutanen da suke arewacin Najeriya kan irin ayyukan da ake gudanarwa. Wannan kuma ba ra'ayina na ni kaɗai ba ne, ra'ayi ne kusan in ce jumlatan na da wanda yake jam'iyyar APC da wanda yake kowace irin jam'iyya ma. Ina ga kaman duka wannan abu ƙorafi ne guda ɗaya da ake ta yinsa, musamman in ka duba aikin hanya da ake yi daga Abuja zuwa Kano. To, an yi maganganu a kayi da yawa wanda gaskiya wani lokacin idan ministan ya yi magana sai muga kaman an rena mu ne. Kuma mun san dai shugaban ƙasa yana da kyakkyawan niyya na wajen ganin cewa an samu ci gaba a wannan yanki namu na arewacin Najeriya da kuma Najeriya gabaki ɗaya. To amma gaskiya wasu abubuwan sukan ɗaure mana kai. Kuma a wannan dandalin ne a cikin garin nan na Gombe da muka zo kamfen lokacin da muka shiga wannan jam'iyya, ni da kaina na tashi na yi wa shugaban ƙasa godiyan aikin hanyar da aka ba da tun daga Akwanga ya zo Jos, ya zo Bauchi, har ya zo Gombe, dualization. Amma a gaskiya yanzu gashi nan mun kusa doshi shekara 2, har yanzu dai muna jira, kuma muna kira ga shugaban ƙasa, muna tunatar da shi da wannan abubuwa da suka ba mu sha'awa muka biyo shi saboda ci gaban yankinmu, da Allah a tabbatar da wannan abu ya faru. Sannan a gaskiya ina da tashin hankali sosai a zuciyana da kuma rayuwata da tafiyan da nake yi da kuma irin labaru da nake ji a kafafen labaru kamar naku na Voice of America, BBC da sauran duka kafafen watsa labaru, musamman kan harkan tsaro da ƙasar nan ta shiga ciki. Mun ji daɗi, mun yi nasara kuma mun yi murna, musamman mu da muke yankin Gombe nan. Mun manta da maganan Boko Haram tun zuwan wannan gwamnati. Amma kuma fa ba za mu yi ta murna in sauran 'yan uwanmu da makwabtanmu suna cikin hatsari na rayuwa, ba sa iya bacci idonsu a rufe guda biyu ba. Don haka muna kira ga shi mai girma shugaban ƙasa a sake duba tsarin yadda ake faɗa da waɗannan mutane, musamman da Boko Haram ɗin da kuma masu ɗaukan mutane suna garkuwa da su. Ya kamata gaskiya a duba a canja tsarin, don saboda yadda ake tafiyar da wannan al'amari a yanzu, gaskiya gaskiya har ga Allah, nasaran da ake samu a ciki kalilan ne. Don haka ina ga ya kamata An ce rawa ya canza, in kiɗa ya canza, ya kamata rawa ma ya canza. To gaskiya ina ga mai kaɗa kalangun nan ya canza kiɗan da yake yi. Ya kamata gwamnati ta duba ta kuma ita ma canza irin rawan da ake yi saboda mu samu zaman lafiya. Ba dama ka yi tafiya ko ta wani hanya ne yanzu a Najeriya, ba a maganan Kaduna Abuja kawai. Kwanan nan akwai abokananmu waɗanda aka ɗauka a tsakanin Taraba zuwa Adamawa. Mun ga irin yanayi da suka shiga da iyalansu da sauransu, kuma wannan abu yana faruwa har irin wuraren mu na nan, duk da dai nan na da sauƙi. To bare ka yi maganan uwa uba, ka yi maganan su Kaduna, Zamfara, Katsina, Sokoto, irin wannan abubuwa gaskiya da suke faruwa ya kamata a canza salon yadda ake faɗa da irin waɗannan mutane saboda a samu nasara.
Alhaji Bala Bello, idan aka bi kamar a ɗauki hanyar Abuja zuwa Kano, watakila ai ana ganin ana yin aikin, baka gamsu da saurin aikin ba ne ko kuma akwai abin da kake ga ya dace ai?
Eh to, a gaskiya har ga Allah, lokacin da aka yi sainin wannan kwangila, na tabbatar tun kafin zaɓe aka yi sainin wannan kwangila, kuma an ba da kwangilan nan kan shekara 3 za a gama aikin nan. Kuma duk mai bin hanyar nan, duk da ni ba a ta can nake ba, amma muna da harkoki, muna da abokan arziki, kuma mukan bi wannan hanya. Gaskiya yadda aikin yake tafiya, inda za ka kwatanta shi da irin abin da yake faruwa musamman a ce a Gombe nan, irin titunan da mai girma gwamnan jihar Gombe ya ba da, in za ka kwatanta da irin yadda saurinsu yake tafiya da kuma irin yadda wancan yake tafiya, gaskiya akwai rashin gamsuwa ga yadda 'yan kwangila, kuma musamman 'yan kwangila da ake ga su kan su ne na ɗaya a Najeriya wajen gudanar da aiki. Kuma duk saurin da ake a aiki mun tabbatar in aka ce Julius Berger to su ne na ɗaya. To abun ya ɗaure mana kai gaskiya sosai da sosai. Don ka duba yanzu bai wuce watanni ɗin nan ba shi minista yake cewa ba za a gama aikin nan ba sai 2025. Abun da yake nufi shine sai bayan Buhari ma ya sauka da shekara 2 sannan a gama aikin da aka yi alkawari za a gama shi a shekara 3. Kuma ni sana'a ta kenan aikin hanya. A kullum ɗan kwangila ba zai sa hannu akan kwangila ba sai ya tabbatar da lokacin da zai iya gamawa shine aka amince da shi, sannan a faɗi ga time ɗin da za a gama. Kuma an yi wannan abu tare da 'yan kwangila, amma yanzu a zo ana gaya mana cewa sai 2025 za a gama wannan aikin hanya. Gaskiya ba mu gamsu ba.
Wato wannan ya nuna kamar kana ga gwamnatin ce bata tsaya tsayin daka wajen zuba kuɗi ba, ko kuma su 'yan kwangilan ne ke tafiyar hawainiya da aikin.
To waɗannan abubuwa ne da suke kwacibe wanda ba za ka iya sani ba. 'Yan kwangila ba mu taɓa jin sun mana kukan rashin kuɗi ba, sannan gwamnati ba ta taɓa mana kukan rashin kuɗi akan maganan aikin hanyar nan ba. Kuma na san lokacin da aka ba da somin taɓi na wannan aikin hanya, an ɗauko kuɗi ne daga asusun Najeriya wanda ake ajiye kuɗi, asusun da baya rasa kuɗi, wato sovereign funds da muke da shi. Sannan an sa wannan hanya an yi auctioning treasury bill, sannan aka yi raising kuɗi saboda a ba da wannan aikin hanya. An sa wannan aikin hanya a sukuk. Wannan duk wasu ɓangarori ne na tattalin arziki waɗanda ba a rasa kuɗin da za a gudanar da aiki a kai. To mu ba mu gane menene ba, ko ra'ayi ne ko kuma babu will ne ba na 'yan kwangilan, ko kuma ya ne, abin ya ɗaure mana kai sosai da sosai. A duk zaman da muke da abokananmu da ko'ina da kuma 'yan siyasa da muke tattauna, abin yana ɗaure wa mutane kai sosai da sosai. Ba ma gane daga wani ɓangare ne ya sa wannan aiki baya tafiya.
Alhaji Bala, wani lokaci akwai ta lokacin da nake tafiya kan hanyar Abuja zuwa Akwanga zuwa Plateau, watakila zuwa ko lafiyar bare bare. An ce akwai hanya da muka ga ana yi a wajen, an ce kana da hannu a wannan aikin, ya lamarin yake ne?
Eh to gaskiya ba wai ina da hannun kai tsaye ba ne. An yi involving ɗinmu a cikin aikin ne a matsayin subcontractors na wannan aiki. Kuma wannan aiki dai kusan in ce tun da gwamnatin China ne ta ba da kuɗi a yi wannan aikin, gwamnatin tarayya ta ɗan ba da nata kason, kuma na tabbatar a yanzu kai ma ka ga wannan aikin hanya yana tafiya yadda ya kamata. To in wannan aikin hanya zai tafi yadda ya kamata, me yasa sauran hanyoyinmu ba su tafi yadda ya kamata ba?
Lallai mun ga wannan aikin ana ta gudanar da shi kuma an yi nisa ma ga aikin. Ya nuna aiki ne kenan daga nan za a ce Abuja ya haɗa Lafiyar Bari Bari ko zai nufi hanyar Jos ne?
A zai tafi har a Benue ne, iyakansa Makurdi. Ya tashi daga Nyanya, za a ɗan ƙara buɗe faɗin hanya, sannan kuma daga Keffi a mai da shi tagwayen hanyoyi zuwa Akwanga, Akwanga zuwa Lafiya, Lafiya zuwa Makurdi.
Kawai mutum ya ɗau motarsa a guje bi hanyar nan, tagwayen hanya ne za a
Kenan tagwayen hanya ne kamar yadda ka ga ana yin su.
Wannan ne yasa idan ka kalli hanyar Abuja zuwa Kano watakila kake jin sam baka jin daɗi a
Ba gamsuwa wallahi, ba gamsuwa. Don wannan aiki da aka fara shi, an fara shi bayan wancan ne. Amma in ka duba yadda aikin nan ya tafi da wancan, wanda kuma shine babban aikin da duk mutumin arewa zai fi sa ransa ya ga an kammala wannan aiki, shi yasa abin yake damun mutane.
Watakila a yadda 'yan siyasa ke faɗa, zuwa baɗi in Allah ya kai rai, wannan wa'adin shugaba Buhari zai cika, zai shiga shekara na uku, wato wa'adin nan na ƙarshe kenan. Kuma daga nan ana cewa za a fara batun siyasa ne gadan-gadan. Ya kake hangowa idan lamura yadda kuke ganin suna tafiya yanzu a haka suka ci gaba, ya lamarin zai kasance to?
To alhamdulillah, ka san shi siyasa kamar yadda ka sani ne, wani abu ne da yake bukatan gamsuwan mutane kan alkawura da kuma abubuwan da aka musu. Wasu abubuwan akan yi su ba tare da an yi alkawarin yin su ba, bayan an hau gwamnati a ga ya kamata a yi wa jama'a. In jama'a suka samu gamsuwa da abubuwan da ake yi, na tabbatar jam'iyyar APC za ta ci gaba da mulkan Najeriya. Wanda kuma a yanzu a iya abubuwan da ake yi, ina ga gwamnatin APC tana ƙoƙari daidai gwargwado, amma na muna buƙatar mu tashi tsaye mu ƙara ɗaura ɗamaranmu saboda mu tabbatar mutanen Najeriya sun gamsu da abin da ake yi.
Ɗazu kusan ma na manta kar mu wuce hirar ma ba mu taɓo maganar tsaron nan, ka ɗan kawo shi kaɗan. Yanzu in mutum ya kama hanya daga Abuja zuwa Kano, zuciyarsa ɗar-ɗar take yi. Watakila haka wata hanya ma daga nan Abuja mutum ya biyo ta gidan waya ɗin nan ya nufi Forest ya yi Jos, nan ma akwai damuwa. Gara ma watakila hanyar Akwanga ana cewa akwai mutane ba matsala sosai. Me za ka ci kan wannan lamari na tsaro? Akwai hanyar da kuke ba da shawari yadda za a shawo kansa ne?
To kamar yadda ka na faɗa a baya, ai na ga wani lokaci kamar wata 2 ko 3 da suka shige, wanda kai ma kana kan hanyar nan daga Kaduna zuwa Abuja, kaga yadda aka tare hanya. Ba na ma ƙasan nan, amma na ga kai reporting yadda al'amuran suke. Kuma kamar yadda na faɗa a baya, kusan in ce dai a ƙara duba matakai da hanyoyi da ake bi na wajen faɗa da wannan 'yan ta'adda.
To a kusa da ƙarshe, Alhaji Bala, kun bar jam'iyyar ko kuma kai ne da kafin 2019 nan kai ne ma da zan ce shugaban kwamitin yakin neman zaɓe na jam'iyyar PDP a jihar Gombe. Ka fita daga jam'iyyar ka dawo APC ka marawa gwamna Muhammadu Inuwa ya lashe zaɓe. Shin zuwa yanzu ka gamsu da yadda gwamnatin Gombe take tafiya a ƙarƙashin APC?
To alhamdulillahi, zan ce in a yau yanayin ya sake kasancewa a haka, to zan sake komawa saboda in goyi bayan Inuwa ya zama gwamnan Gombe. Don gaskiya bai ba mu kunya ba, bai yi ƙasa a gwiwa ba. Abinda ma muke tsammanin zai yi ya wuce abinda muke tsammani daga gare shi. Kuma na tabbatar zaɓen Inuwa alkhairi ne a jihar Gombe. Ya danganta ga mutane da irin fahimtar da suka yi wa menene gwamnati, amma mu dai a saninmu da kuma 'yan siyasa da kuma wanda sai dai in ka san kuma duk abin da kake komin ƙarfin abin da kake na alkhairi, to dan adawa fa shi kuma zai duba menene koma bayan abin da kake yin nan saboda ya amfani da shi ya cin maka. Amma dai a gaskiya alkhairi ne zuwa Inuwa Yahaya Gombe. Abubuwan da ya aikata da kuma abubuwan da yake kan aikatawa da kuma wanda na san yana da niyyar ya yi su a gaba, to gaskiya ba gudu ba ja da baya, za mu ci gaba da goya masa baya da addu'o'inmu da iyalanmu da 'yan uwanmu da abokanan siyasanmu Gaba ɗaya za mu ci gaba da goya masa baya, ba wai a yanzu kawai ba, har zuwa kuma 2023 in Allah ya kai mu muna da rai da lafiya, za mu tsaya masa iya tsayuwan daka. Inda ake ga kaman ba haka ba ne, mutane ba su fahimta ba, to ya zama mana wajibi mu da muka fahimta mu fita in lokaci ya matso, mu ƙara wayarwa da mutanen mu kai su gane cewa abubuwan da Inuwa Yahaya ya yi a Gombe ba ya yi su don kansa ba ne, ba abu ne da zai ɗauka ya tafi da shi bayan ya gama gwamnati ba. Ya yi shi ne saboda talakawan jihar Gombe nan da shekara 100 mutane na su zo su ci gaba da moriyansa. Kuma za mu yi ta masa fatan alkhairi wannan ayyuka, Allah ya ƙara buɗe kwakwalwansa ya ci gaba da yawa mutanen Gombe ayyukan alkhairi.
Wato abin da nake faɗa, Alhaji Bala Bello, watakila mutane irin ka waɗanda sun yi ƙarfi a wacar gwamnatin, za a ga kana da ƙarfi a PDP aino, yanzu ka dawo jam'iyyar APC. Ba mamaki akwai wata nadama. Shin ka taɓa yin nadamar me yasa ka ajiye PDP ka shiga APC?
Ko kaɗan ban taɓa yin wannan ba. Abin da zai sa in yi nadama in ji ba wai abu da zan samu directly, a'a, abin da gwamnan da muka zaɓa zai yi wa mutanen jihar Gombe. Kaga farkon hawan mutumin nan, kafin ya yi wata 3 sanda ya kasance pipe pipe a cikin garin nan fashewa suke yi saboda ruwa ya zo ya wadata wa mutanen Gombe. Ka duba asibitin ƙwararru na jihar Gombe, ka duba da in ka shiga wajen amai ma za ka iya yi. Akwai lokacin da na kawo likitoci daga India su yi aiki wa mutanen jihar Gombe kyauta. Shigan su asibitin, wallahi ko mutum ɗaya ba su iya yi wa tiyata ba, sai dai su ba da magani kawai. Amma da a yanzu suka zo, na tabbatar ba irin aikin da ba za su yi ba. Kaga ya taka rawa gani ta wannan ɓangaren. Sannan kuma wannan ba wai ya tsaya a asibitin Gombe ba ne kawai, asibitoci ne daban-daban daban-daban daban a kowane ward na jihar Gombe, ba inda bai taba ba. So ta ya za a yi kai da na sani da gorawa irin wannan mutumin baya a harkan siyasa? Ai ba inda za ka yi da na sani. Ka duba wurare da ba a tunanin ma hanya za ta iya bin ku. Yanzu ka ɗauki hanyar da ake daga Balanga, a ce za ka bulla a can hanyar Yola daga Talase, kaga wannan gun kowa ba wanda yake tunani, tunda gwamnatocin baya duka sun zo sun yi, an yi tituna ta wajen, kowa ya yi ƙoƙarinsa, amma inda aka tinkara aka yi hanya ba wanda ya ɗauka za a iya yin wannan, amma kaga ya zo ya yi shi. In ka duba Tula Yiri, kowace gwamnati ta zo yana running a budget na Gombe State tun 1999, amma sai a wannan karon ne Inuwa ya ga ya sa ƙarfi a ciki, kuma yanzu ga aikin hanya an kusa gama shi. So in ka duba irin waɗannan abubuwa, me yasa za ka yi da na sani? In lokacin noma ya yi, tun watan 5, watan 6 ya sayi taki an raba wa talakawan jihar Gombe, talakawa suna jin daɗi, ana ba su abin da ya kamata. Me yana ka na da na sani? In ya yi wani abu koma bayan haka, da shi ne zan yi da na sanin dawowa jam'iyyar APC. Amma tun da ya yi wa jam'iyyar a mutanen jihar Gombe, to ina tabbatar maka har 2023 ba wani gudu, ba ja da baya, ba wani abu. Za mu zo mu taimaka masa kamar yadda muka taimaka masa daga farko, mu ninka ma ayyukan da ya kamata mu yi saboda ya sake ɗarewa gwamnatin jihar Gombe, ya ci gaba da ayyukan da yake, ya ƙarisa, ya tsaya inda ya ga zai iya.
Kafin mu bar Gombe, a taƙaice, kowace gwamnati tana buƙatar wasu mutane da ita ma tana yi, su ma suna mara mata baya wajen yin wasu ayyuka na ko taimakon jama'a ko wasu abubuwa daban-daban na taya ta aiki. Shin ka yi kake a jihar Gombe ne zuwa yanzu?
To alhamdulillahi, ni ba ni zan faɗi kaina a jihar Gombe ba. Mutane su ne za su iya faɗin ko wane ne ni, ko me nake musu, ko suna gamsuwa da irin abin da nake yi na daidai gwargwadon iya abin da Allah ya mini. Amma in ni na ce zan faɗa, gaskiya ba zan iya yi wa kaina alƙalanci ba.
Shikenan, mu bar wannan maganar, watakila a tambayi mutane su faɗa. A ƙarshe, yau muna so ka sanar da duniya, mun san dai ka gana da shugaba Buhari kawai an ce saboda ka dawo jam'iyyar APC ne a lokacin a 2019, amma shin a wannan lokacin za ka iya tuna me ya faɗa ma kafin ku rabu da shi?
Gaskiya ba abu ne da nake da sha'awar in faɗe shi yanzu a gidan rediyo ba.
To kai me ka faɗa masa yin hakan?
Shi ma wannan yana ciki na.
Alhaji Bala, mutane za su so yanzu to a bari yanzu idan nan gaba ka sake ganin ka ko ka kai wa shugaba Buhari ziyara, me wani sako za ka tafi da shi?
So wannan abin da zan gaya wa shugaban ƙasa Buhari, zan ce masa da Allah ya ƙara buɗe idanunsa, ya ƙara jawo abokan shawararsa waɗanda ake aiki da su tare a gwamnatin tarayya, a ƙara duba al'amura akan harkan tsaro. Wannan shine number one abin da zan fara magana a kai. Sannan kuma sai maganan hanyoyi da muka ɗan taɓa. Yanzu ka duba kaman Gombe Bauchin nan, na tafi wani wuri ina ta magana, amma Gombe Bauchin nan an ba da aikin kwangila, kuma mun san ba ɗan kwangilan kuɗi daidai gwargwado abin da za a bashi, amma har yanzu cikin kilomita 150 bai wuce kilomita 14 ba. Wanda aka ba Gombe zuwa Biu, shi ma aikin kaga ga yadda yake. Kuma waɗannan abubuwa su ne in hanyoyin nan suna da kyau za su bunƙasa tattalin arzikin ƙasa, su bunƙasa tattalin arzikin jama'ar da ke rayuwa a cikin ƙasar. Amma gaskiya waɗannan abubuwa guda biyu ina ga su ne maganganun da zan yi masa sosai da sosai.
Gaba ɗaya ƙarshe, Alhaji Bala Bello, zuwa 2023 insha Allah, Allah ya kai mu, me burinka ne, me kake so kai?
Dubu
Zaɓen kafin zaɓen 2023, an san akwai lokacin da na san kaya ma yi yunkurin tsayawa takarar gwamnan jihar Gombe, ka zo Allah bai hukunta wannan ba, ka zo ka zama daraktan kamfen na PDP, ka fice ka dawo ka mara wannan gwamnati ta Gombe baya ta yi nasara. To shin 2023 me kake shirin yi ne kai?
Wallahi 2023 sai abin da Allah ya tsara a balatinka, don saboda za ka iya yunƙuri ka nemi abu, kuma ba yau na fara ba. A jam'iyyar APP, lokacin muna APP a 2003, na tsaya takarar jam'iyya, na tsaya takarar House of Representatives. A lokacin gwamna Abubakar Hashidu ya ce a bari, saboda yana so in ya dawo zan masa kwamishinan ayyuka. So kaga wannan Allah bai ba. 2007 na tsaya takarar gwamna a jam'iyyar DPP, wanda daga baya shi ubangidanmu a wannan lokaci Habu Hashidu ya karɓi tiket ɗin ya takara a kai. 2011 na tsaya a takarar sanata, nan ma Allah bai yi ba. Sannan 2015 na ga bani da dalilin tsayuwa, saboda muna tare da shi gwamna na wancan lokaci Alhaji Ibrahim Hassan Dankwambo. In ba mu tsaya muka mara masa baya ba, muka ce za mu tsaya yin takarkari, to a wannan lokaci muna tabbatarwa kan cewa muna da yaƙinin cewa ba zai iya samun kashin sanin biyu na zaɓe ba. Don haka ba a yi attempting komai ba, aka tsaya a kai. Amma da ya zo tafiya na buƙaci gaje shi, shi ma Allah bai yi ba. So a 2023 babban aikin da ke gabana ni shine in taimakawa Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya saboda ya sake komawa karagan mulki na jihar Gombe. Shine babban abin da yake gabana a 2023.
Zantawa ta musamman da jigon siyasar APC kuma babban ɗan kasuwa, ɗan kwangila a yankin arewa maso gabas da Najeriya ma baki ɗaya, Alhaji Bala Bello Tinka. Alhaji Bala, mun gode ƙwarai.
Alhamdulillah, na gode, Nasir.